Bashir Yahuza Malumfashi ke gabatar maku da bunƙasasshen littafin Taskar Tatsuniyoyi, littafi na 1 zuwa na 14, wallafar Dr. Bukar Usman, OON HFNAL. Ku biyo mu. Tarihin wallafin kundin Taskar Tatsuniyoyi. Shin wane ne Dr. Bukar Usman? An haifi Dr. Bukar Usman a garin Biu na ƙasar Borno, Najeriya, a ranar 10 ga watan Disamba na shekarar 1942. Bayan ya yi makarantar firamare a Biu, ya je Maiduguri inda ya karatun sakandare kafin ya je King's College da ke Lagos inda ya karatun share fagen shiga jami'a. Daga nan ya shiga karatun neman digiri a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, inda ya kammala da samun digiri a fannin tafiyar da mulki da hulɗa da ƙasashen waje a shekarar 1969. Bayan Dr. Bukar Usman ya gama karatu, ya kama aiki a gwamnatin tarayya ta Najeriya, inda yake har mukamin babban sakatare, wato permanent secretary a ofishin shugaban ƙasa, wato presidency, kafin ya ritaya a shekarar 1999. Saboda yabawa da aikin da Dr. Bukar Usman ya yi da kuma kyawun halinsa, gwamnatin tarayya ta ba shi lambar yabo ta ƙasa ta OON a shekara ta 2000. A shekara ta 2013, Ƙungiyar Nazarin Harsuna ta Najeriya, wato Linguistics Association of Nigeria, ta ba shi lambar yabo saboda bunƙasa harshe da al'adun Hausa. A shekara ta 2014 kuma, Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ta ba shi digirin girmamawa, wato Daktan Adabi. Har ila yau a dai wannan shekara ta 2014, ƙungiyoyin marubuta harsunan gida na Nijar da Najeriya suka ba shi lambar yabo a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar saboda gudunmawar da yake bayarwa wajen farfaɗo da tatsuniyoyi. A halin yanzu shi ne shugaban ƙungiyar manazarta adabin baka ta Najeriya, wato Nigerian Folklore Society. Sannan kuma yana cikin kwamitin amintattu na Cibiyar Raya Harsunan Hausa da Al'adunsu ta Najeriya. Haka kuma a ranar 8 ga watan Agusta na shekara ta 2024, Ƙungiyar Ƙwararrun Masana ta Najeriya, wato Nigerian Academy of Letters, ta karrama shi da lamba ta musamman ta HFNAL, wato Honorary Fellow of the Nigerian Academy of Letters, inda ya zama ɗaya daga membobin ƙungiyar na musamman a wani ƙware-ƙwaryen biki da aka gudanar a Jami'ar Lagos a ranar. Duk da cewa Dr. Bukar Usman ya yi rubuce-rubuce a lokacin da yake aikin gwamnati, amma dai ya shiga harkar rubuce-rubuce da wallafa gadan-gadan bayan ya ritaya daga aiki a shekara ta 1999, inda a zuwa yanzu ya rubuta littattafai sama da guda 41, ciki kuwa har da shi wannan bunƙasasshen littafi na Taskar Tatsuniyoyi. Ya yi rubuce-rubuce a harshen Hausa da Turanci da kuma Ajami. Haka kuma ya ɗauki ɗawainiyar yin rubuce-rubuce a cikin harsunan Ibo da Yoruba. Dr. Bukar Usman yana da aure da 'ya'ya kuma yana zaune tare da iyalinsa a birnin tarayya na Abuja. Masu kallonmu da saurare, a nan za mu ɗiga aya a wannan mako a cikin wannan ƙayataccen karatu na Taskar Tatsuniyoyi, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, a ci gaba da biyo mu Taskar Tatsuniyoyi.